A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu bibiyar mu a tashar Nagudu TV, barkanmu da kasancewa da ku a cikin kashi na biyu na karatun da muke yi muku na littafin Maraici, wadda Abbati Kori ya rubuta, ni kuma Ahmad A. Umar nake karantawa. Yanzu kuma karatun zai ɗora.
Maraici mai sanya kwalla waye, dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da kwalla.
Yayin da Abiya ta cika shekaru 6 a duniya, a wannan lokaci Habiba ta ɗauke ta tamkar kishiyarta, kuma ta ɗora mata nauyin wanke kayan Murja da Anas da kuma wanke kayan kashin jinjiri wanda bai fi shekara guda da haihuwa ba. Wani lokaci har da kayan ita kanta Habiba da suka haɗa da shimi, gyale, breziya da sauransu. Ummul Hajaru mai wankin su tana matuƙar tausayawa Abiya, amma ta yi shiru da bakinta domin babu abin da za ta iya. Ta ci gaba da aiwatar da sauran ayyukanta na dafa abinci da shara, inda Abiya kuma ke wanke-wanke da wanki. Baya ga haka, Abiya ce mai renon jaririn Habiba mai suna Ahmad. Wata rana Abiya na wanki a bakin famfo, Habiba na kwance a ɗakin mijinta, sai Murja ta fito zuwa tsakar gida tana ganin yadda 'yar uwarta ke wanki, sai ta ce, "Yanzu Abiya, duk wannan kayan zaki wanke?" Abiya ta ce, "Ai ba su yi datti ba, yanzu nan zaki ga na gama." "To bari in taya ki mana," in ji Murja. Cikin murmushi Abiya ta ce, "Gaskiya Murja, ba na son mama ta zo ta ganki a nan, ki koma falo ki zamanki." Murja ta ki tafiya, tana ta kallon yadda Abiya ke ta faman wanki. Zuwa wani lokaci Habiba ta leƙo ta ga ‘yarta tsugunna a tsakar gidan bakin famfo, sai ta kwala mata kira. "Murja!" Cikin firgita Murja ta taho da sauri wurin mahaifiyarta. "Ba na ki shiga harkarta ba, me kike aurinta? Idan na ƙara ganin ki kusa da ita sai na zane ki." Cikin tsawa ta ce da ita, "Wuce maza ki shiga ɗaki." Da Abiya ta gama wanki sai ta shanya su a igiyar da ke tsakar gida, sannan ta je ta ce, "Mama, na gama." "Yauwa, sannu da aiki," in ji Habiba. "Akwai abincinki a kicin, sai ki je ki ɗauka ki ci." Abiya ta je ta duba abinci ba ta gani ba, sai ta dawo ta ce, "Mama, ban gani ba." "Yana cikin tukunya, ki buɗe za ki gani," in ji Habiba. Abiya ta taho da saurinta saboda tsantsar yunwa ba ta iya ganin gabanta sosai, ta buɗe tukunya ta sa gishiri ta fara cin abincin. Bayan ta gama ta yi gyatsa tare da gode wa Ubangiji. Da ta fito zuwa falo sai ta iske Murja na cin naman kaji, ga kuma wani ƙaton kofi cike da madara a gabanta. Murja ta ce, "Abiya, ki zo mu ci." "Ni kam na ƙoshi, yanzu na ci abinci," in ji Abiya. Ko da Habiba ta shigo ta tarar da Abiya zaune suna hira da Murja, sai ta ce, "Shegiya sarkin kwaɗayi, shine kika zo kika sata a gaba kina yi mata zaƙin baki ko? Za ki tashi ne ko sai na haɗa kanki da bango?" Nan da nan Abiya ta koma gefe guda, zaman take da wuya sai ta dubi Abiya tare da cewa, "Zo nan." Abiya ta taho cike da tsoro. "Ki zo mana, ina kiran ki kina mun sanda, sai ka ce wadda nake yagar naman jikinki," in ji Habiba. Abiya ta ƙaraso cike da tsoro da fargaba. Habiba ta kama hannuwan Abiya cikin murmushi ta ce, "Idan kawun ki ya dawo, kada ki ce ina dukan ki, kin ci ko?" Abiya ta ce, "To." "Kada ki kuskura ki ce masa komai." Habiba ta ƙara jaddadawa Abiya, sannan ta rungumo ta jikinta tare da cewa, "Yawwa yarinyar arziki, yanzu za ki je ki wanka sai ki zo ki karɓi naman da na ajiye miki." Ko shakka babu tana da sanin cewa yau ne mijinta Alhaji Adamu zai dawo daga tafiya. Wannan shine dalilin da ya sa Habiba ta lallaɓi Abiya, ba don komai ba sai don kada kawunta ya iske ta cikin fushi. Allah ka ganar da bayan ka don darajar manzanka. Habiba ta manta cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana ganinta da kuma duk ire-iren abubuwan da take yi wa wannan baiwar Allah marainiya. Bayan la'asar aka sanya wa Abiya kaya masu kyau a jikinta, wai duk dan kawunta ya ce ana kula da ita. Tana zaune sai kamshin turare take yi, ga kuma naman kaji a gabanta cikin kwano wadda sai an ji sallamar kawunta sannan ta fara ci. Duk da cewa Abiya yarinya ce karama, amma ta san da walakin wai gora a miya. Da jin sallamar mijinta aiko da wuri Habiba ta umarci Abiya da ta fara cin abincin da yake gabanta, ga wata robar ruwan sanyi a gefenta. Habiba ta fito ta tare mijinta cikin murna tare da yi masa sane da zuwa. Ta sa hannu ta karɓi jakarsa suka shiga falo inda Alhaji Adamu ya tarar da 'yar amana tana yagan naman kaji kamar yadda aka buƙace ta. Da ganin ta ya ji wani daɗi a ransa saboda ganin irin kulawar da take samu. Ya zauna kusa da ita sannan ya ce, "Yaya karatu?" Ta ce, "Lafiya." "Babu wata matsala ko?" Ya ƙara tambayar ta. Ta ce, "Ba komai." "Ina Murja?"
Alhaji Adamu ya tambayi matarsa. Habiba ta ce, "Tana barci a ɗaki." Kwanansa 2 Alhaji Adamu ya nufi garin Mubi don sayen shanu kamar yadda ya saba, da fitarsa kuwa komai ya dawo kamar yadda yake. Haka Abiya ta ci gaba da zama gidan kawunta cikin baƙar wahala da takura, babu wanda ya san halin da take ciki sai Allah Subhanahu wa ta'ala wanda baya barci ko gyangyaɗi. Ranar wata Juma'a da aka baiwa yara hutu a makaranta, kowa ya nufi gida da sakamakon jarabawarsa a hannu. Ko da Habiba ta karɓa ta gani sai ranta ya ɓaci saboda Abiya ta yi na ɗaya a ajinsu, ‘yar cikinta kuwa Murja ta zo na bakwai. Ta rasa inda za ta sa kanta don baƙin ciki da ƙyashi ta karɓi takardun ta ɓoye tare da ƙwace kyaututtukan da aka ba wa Abiya a makarantarsu.
Matan yau kuma ba na gobe na kulla. Rashi a gare mu yayi zobe na kulla. Duk wanda ya gan mu sai ya rafe, yau ba hanyar da za mu bulla.
Wata rana Habiba ta aiki Murja da Abiya su siyo mata kayan miya. Kan hanyarsa ta dawowa gida, wani mutum da ke waya a cikin mota yayin da yake tuƙi bai lura ba, sai kawai ya ji ya buge wani abu. Da fitowarsa daga cikin motar ya ga jama'a sun taru, ashe Abiya ya kaɗe. Aka sa ta cikin mota suka nufi Federal Medical Center. Likita ya duba ta da kyau inda ya gano babu wani mummunan rauni a tare da ita illa goshinta da ya taɓa kwalta. Aka mata rawani da bandeji a kanta, sannan mutumin da ya kaɗe ta ya ɗauko su zuwa gida tare da ɗan sanda da aka haɗa su. Habiba ta yi masa godiya bisa irin halarcin da ya nuna, ta ce, "Ba komai, tsautsayi ne wanda baya wuce ranarsa, sai dai mu ce Allah ya kiyaye gaba." Suka yi sallama, ya yi godiya, sannan ya kama gabansa. Bayan kwana 2 zuwa 3, wannan mutumin da ya kaɗa Abiya kan zo ya duba lafiyarta tare da yi mata alheri. Bayan sati ta samu sauƙi sumul, babu wani ciwo a tare da ita sai taban da ya rage kawai a goshinta. Ranar wata Lahadi Murja da Abiya na Islamiyya, Habiba ta tura Ummul Hajaru domin ta taho da Abiya. Da zuwanta sai ta ga wata mata suna hira da Habiba. "La, Ummul Abiya, ke ce kika girma haka?" In ji Shatu ya dukwanta yayin da ta taho da sauri ta rungume ta. Sai dai har yanzu da alamun Abiya ba ta fahimci wannan matar ba. Habiba ta ce da Abiya, "Kin gane ta kuwa?" Abiya ta girgiza kanta da alamun a'a. "Kin ga yarinyar nan ta manta da ni," in ji Shatu. Ko da yake lokacin da aka kawo ta bata fi shekaru 3 da haihuwa ba. Suka ci gaba da hira tsakaninsu inda Shatu ke shaidawa Habiba cewa, "Shekaran jiya na zo Potiskum ganin gida don na samu shekaru 2 ban zo ba, dama na ƙudiri niyyar duk ranar da Allah ya kawo ni gida to insha Allahu zan ƙara so Gombe domin na ga 'yata Ummul Abiya, kuma alhamdulillah ga ta nan ta girma abinta." "To yaya aka yi kika gane gidanmu?" Habiba ta tambaye ta. Shatu ta ce, "Lokacin da zan yi aure mai gidanki ya je ɗauko Ummul Abiya, to shine ya bani komai a rubuce saboda irin wannan rana, shi yasa ban sha wahala ba." Bayan sun ci abinci ta ɗan huta, sannan Shatu ta fito da tsarabar da ta kawo wa 'yarta da suka haɗa da kayan sawa da kuma kayan ci da na sha da na marmari. Da la'asar sakaliya, Habiba da Abiya wacce hannunta ke cikin tafin hannun yadukwanta suka rako Shata har ƙofar gida suka yi sallama. Washe gari Alhaji Adamu ya dawo daga tafiya inda ya samu labarin zuwan Shatu kuma ya ji daɗi sosai a ransa. Ya dubi 'yar amana wacce ke zaune kusa da shi ya ce, "Kina son zuwa wurin Shatu ki huta ko?" Abiya ta ce, "Eh." Alhaji Adamu ya dubi matarsa sannan ya ce, "Don Allah ko da na manta ki tuna mun, duk lokacin da yaran nan suka ƙara samun hutu, insha Allahu zan kai ta wurin yadukwanta don su yi hutu tare, tunda wannan hutun ya kusa ƙarewa." Washe gari Alhaji Adamu ya kama hanyar Yola, fitarsa ke da wuya Habiba ta hau kan Abiya da duka ba don komai ba sai don ta ce tana son zuwa hutu wurin Shatu. Murja na ganin irin dukan da mahaifiyarta ke yi wa Abiya tana daga cikin falo sai kwalla take yi, haka zalika Ummul Hajaru mai dafa musu abinci. Ana cikin haka kuwa sai Alhaji Adamu ya shigo gidan a dalilin mantuwa da ya yi na takardar banki, wato cek da ake amfani da shi wajen cire kuɗi a banki. Nan ya tarar da matarsa riƙe da zabgegiyar bulala tana dukan 'yar amana, da ganinsa sai ta jefar da tsumagiyar da ke hannunta. Kunya ta kama ta, ta rasa yadda za ta sa kanta. Bai kula ta ba ya shiga ɗaki ya ɗauko abin da ya dawo da shi, bayan ya fito sai ya kira matarsa ya tambaye ta. "Me ta yi miki kike dukanta?" "Zagi na ta yi don na ce ta share min ɗaki," in ji Habiba. Alhaji Adamu ya ce, "Wallahi ƙarya kike yi, babu yadda za a yi wannan yarinyar ta buɗe baki ta zage ki. Ai dama ka kike ɗaure mata gindi a cikin gidan nan, ba ka san laifinta, shi yasa take yin duk abin da ta ga dama," in ji Habiba. "Dakata, dakata," in ji Alhaji Adamu. "Bari ki ji na gaya miki, Wannan yarinya da kike gani ta fi ƙarfin wulaƙanci a gidan nan, domin ita ma 'ya ce kamar Murja. Kuma wallahi idan kika yi wasa akan yarinyar nan sai igiyar aurenki ta girgiza. Kin ji na gaya miki. Ai dama ban san me kike mata ba a bayan idona, yau ma Allah ne cikin ikonsa da hikimarsa ya nuna min. Habiba ta yi shiru tana jin mijinta sai faman faɗa yake akan 'yar amana. Ya ci gaba da cewa, yanzu ke ban da rashin hankali da tunani kika san irin taimakon da za ta yi mana wata rana? Wallahi ba mu kaɗai ba, idan Allah ya yi ikonsa sai ki ga al'umma da dama sun amfana da ita. Don haka daga yau ban yarda ki ƙara sa ta duk wani aikin da ba za ki iya sa 'yarki ba. Idan kin ƙi ji, to ko za ki ta aurenki. Alhaji Adamu ya kaɗa kai ya fita cikin fushi da zafin rai saboda abin da ya gane wa idanuwansa, ya bar matarsa cikin kunya da baƙin rai. Har kwana 2 da afkuwar wannan lamari, Habiba ta daina amsa gaisuwar Abiya, duk kuwa da cewa 'yar amana bata fasa tsugunawa tana gaida ta ba. Habiba bata ko kallon inda Abiya take ballantana ta kula ta. Ranar wata Lahadi, kamar yadda suka saba, Murja da Abiya sun tafi makarantar Islamiyya. Habiba na hira da wata mata dillaliya da ta saba kawo mata kayan gwanjo na yara. Kin ga irin cin mutuncin da mijina ya yi min kan wannan shegiyar yarinyar Abiya? In ji Habiba, yayin da take sanar da wannan dillaliyar duk abin da ya faru tsakaninta da mijinta. Dillaliya ta ce, to ai kaɗan kika gani, dama irin waɗannan yaran ai haka suke, sai su zo gidanku su fi ku gata. Wata rana ma sai ki ga ya fi santa da Murja. Dama mana, ai yanzu haka ma ya fi santa, in ji Habiba. Dillaliya ta ce, kin ga abin da nake guje miki kenan, to wallahi wata rana a juru zuwa rafi, domin ko za ta kai ki ta baro ki. Kamar yaya, me kike nufi? Habiba ta tambaya cikin faɗuwar gaba. Dillaliya ta ce, za ta kashe miki aure ta fallashe ki. Da jin haka sai Habiba ta yi shiru zuwa wani lokaci, inda ta tuna irin barazanar da mijinta ya yi a gabanta cewa zai rabu da ita matuƙar Abiya bata samu kwanciyar hankali ba. Habiba ta ja dogon numfashi ta dubi Dillaliya tare da tambayarta, menene abin yi? Dillaliya ta yi dariyar mugunta tare da cewa, wannan ai mai sauƙi ne, kawai a neme ta a rasa. Idan an tambaya sai ki ce ke ma baki san lokacin da ta gudu ba. Take suka ƙyalƙyale da dariya, sannan Habiba ta ce, wannan shawarar taki ta yi daidai kuma akwai ma'ana a cikinta, domin kuwa ita ce hanyar da zan rama irin wulaƙancin da na gani a dalilinta. Dillaliya ta ce, ki bar komai a hannuna, dama na shirya zuwa sari Kano.
Maraice na da sanya rauni na kulla, rashi na iyaye da muni na kulla, kunci wahala sun yi tsanani, rashi na iyaye da illa.
Washe gari da sassafe, Dillaliya ta zo ta fita da Abiya da sunan za a kai ta wurin Shatu domin ta ƙarasa hutunta. Wa iyazu billahi, Allah ka raba mu da sharrin shaiɗan. Ko da Murja ta farka daga barci bata ga Abiya a gefenta ba har lokacin kare kumallo yayi, amma shiru bata ga 'yar uwarta ba. Murja ta kasa daurewa, don haka ta tambayi mahaifiyarta kamar haka. Mama, ko kin aiki Abiya ne? In ji Murja. Habiba ta ce, ni ma ban ganta ba, ko ta shiga makwabta ne? Ki maza ki dubo ta. Murja ta fito neman Abiya cikin unguwa, can zuwa wani lokaci ta dawo gida cikin kuka tana cewa, wallahi mama ni ban ganta ba, kuma na shiga ko ina amma sai a ce ba a ganta ba. Ko da Habiba ta lura da hankalin Murja ya tashi saboda rashin ganin Abiya, sai ta lallashe ta da cewa, duk inda Abiya ta je za ta dawo, ki kwantar da hankalinki. Murja ta zuba ido ko za ta ga shigowar Abiya har la'asar, amma shiru kake ji kamar an aiki bawa garinsu. Duk da cewa shekarun Murja ba su taka kara sun karya ba, amma ta san tare suke zuwa ko ina da 'yar uwarta. Yau kuma mai ya faru? Wannan shine tunanin da Murja ke yi a wannan lokaci. A ɓangaren Dillaliya kuwa ba ta tsaya ko ina ba sai a tashar Maliri cikin birnin Kano, hannunta guda riƙe da Abiya, hannu ɗayan kuma riƙe da jakarta. Daga nan suka tari shatar taxi zuwa cikin hoto Tsamiyar Boka, gidan Hajiya ta Bawa, wato gidan da wannan dillaliya ke yada zango a duk lokacin da ta zo Kano. Da zuwansu suka iske ta tana ƙirga kuɗi. Hajiya ta Bawa, wacce aka fi sani da uwar yara, mace ce da ta shahara wajen fataucin yara mata a ɓoye saboda abin duniya, ma'ana takan yi amfani da ire-iren waɗannan yara marasa gata, akasarinsu marayu, ta hanyar kai su gidajen masu hannu da shuni domin su yi aikace-aikace, idan wata ya yi sai ta karɓi albashinsu. Ko da yake akwai waɗanda iyayensu ne ke kawo su da kansu don samun kuɗin shiga. Hajiya ta Bawa kan yi fataucin yara daga ƙasashen ƙetare irin su Kamaru, Nijar da Ghana. Wani lokaci har daga Chad take nemo yara. Haka kuma takan yi dillancin yaranta ko ina cikin ƙasar nan. Aƙalla tana da yara sama da 100 da take ci da gumunsu a matsayinta ta uwar ɗakinsu. Allah ka raba mu da zalunci.
Dillaliya ta ce da uwar yara, "Wannan yarinyar da kike gani marainiya ce, kuma shekarunta 7 ne kawai a duniya. Asalin iyayenta Fulanin Kamarun ne, kuma sun jima da rasuwa, amma cikin 'yan uwanta an rasa mai riƙe ta, don haka ma na yanke shawarar taho miki da ita ko ta samu abin yi." Hajiya Tabawa ta dubi yarinya da kyau sannan ta ce, "Yaya sunanki?" "Sunana Abiya," yarinya ta amsa. Hajiya Tabawa ta ƙara tambayar ta kamar haka, "Yaya sunan ubanki?" Abiya ta yi shiru bata ce komai ba. Ganin haka sai uwar yara ta nuna dillaliya da yatsanta tare da tambayar Abiya cewa, "Kin san sunan wannan matar?" Abiya ta ƙara yin shiru saboda bata san sunan dillaliya ba, kawai tana kallon ta ne a gidansu lokaci-lokaci. Shirun Abiya ya sa Hajiya Tabawa tunanin tarkonta ya kama abin da take so. Uwar yara da dillaliya suka dubi juna suka yi dariyar mugunta, wato a tunaninsu shine aikin gama ya gama, Abiya ta shigo tarkon Hajiya Tabawa.
Duk wanda ya gammu sai ya rafe, yau ba hanyar da za mu bulla.
To masu sauraro, za mu dakata a nan a cikin kashi na biyu na karatun littafin Maraici, wadda marubuci Abbati Kori ya rubuta, ne kuma Ahmad A. Umar nake karantawa. Mu haɗu da ku a shiri na gaba domin ci gaban labarin.
Maraici mai sanya ƙwalla hawaye, dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da ƙwalla.